Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mutuwa a maƙoshi. Kashi na 14. Ta nuna mashi dalla-dalla motocin da ke a wajen ajiye motoci ta ce, dukkanin waɗannan motocin na siya ne saboda kai, saboda ka ringa hawa, kai babban mutum ne. Mota ce tafi dacewa da kai. Kansa ya girgiza yana jin kumatunta. Ta yi mishi fari da idanuwa tana mishi magana kamar mai raɗa ta ce, baby. An sauraro a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Hisham ya ce da ita, a'a, kada ki kai ni inda matsayina bai kai ba fa. Ganin idan ta tsaya sanya wankin hula zai kai ta tsakiyar dare, da ta fuskance shi ta ce, look, da ni da kai mun san wannan unguwar da muka dawo ta masu kuɗi ce. Ka san bana jure mota ɗaya. Misali yanzu, kai ya kasance kana fita da mashin, ni kuma ina fita da motoci daban-daban. Mutane za su gane mini. Bana son abin da zai saka mutane su ga wallanmu. Na fi son mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, ta yadda duk kokonton mutum ba sai gane abin da yake wakana tsakaninmu ba. Duk da ya fuskance ta, amma yana jinjina lamarin ya ce, a'a, ya hau motocinki, ya hau mashin ɗina. Har zuwa lokacin da Allah ya buɗe min sai in sayi motar. Ganin da gaske yake ta haye akan mashin ɗin ta ƙi sauka, ganin tana ɓata mishi lokaci kuma zai makara, sai ya amshi makullin motar ya fita. Tana tsaye tana ɗaga mishi hannu har ya danna motar waje. Babu ɓata lokaci ta kira mai gadi ta bashi makullin mashin ɗin, ka je da shi gida ka ba da sadaka. Mai gadi ko ya dinga zuba godiya da kyautar sabon mashin ɗin da ta yi mishi. Ta ce, babu komai baba, ka gode Allah kawai. Ta juya ta koma ciki. Hisham ya dawo ya tarar da babu mashin. Ya wuce ɓangaren Hairana tambayar ba'asi, ya same ta tana kallo ya ce, Hairana, ina mashin ɗina? Ba ta yarda sun haɗa idanu ba, bare take ƙoƙarin ba da amsa. Yana ganin haka ya tabbata ba ta da gaskiya ya ce, miye ne? Ta ce, na yi sadaka da shi, sadaka maganin bala'i ce. Ya ware idanu ya ce, da kika yi shawara da wa? Da me kike so in dinga fita? Kanta sai ta ce, motar ka mana, babban mutum. Tana tura ƙafa irin na shagwaba ita ba kyauta mata ba. Kawai daga mutum ya yi kyauta da abin mijinsa kawai shine sai a ringa masa tsawa. Ya ɗan ware idanu jin ta ambaci tsawa, shi kuma ya shi mata tsawa. Ya zauna kusa da ita ya ce, yaushe ne miki tsawa? Murya ciki ciki ta ce, yanzu mana. Da ƙyar ta samu ta shawo kansa ya yarda da hawa motar. Don da har ya fara maganar siyan wani mashin ɗin. Sai ta nuna ita fa ba ta son zancen mashin, sai da ta yi bore sannan ya daina maganar. Washe gari tana zaune falo tana aiki akan system. Wata mata ta yi sallama ta shigo. Da mamaki ta dube ta sanin bata ba da izinin shigowa ba. Bugu da ƙari bata yi kama da maƙotansu ba sai dai yar aiki. Kamar ta san tunanin take ta ce, na san baki waye ni ba. Yar aiki gidan Alhaji Hussaini ce inda kuka shiga jiya da kishiyarki. Hairana ta ce, ayya na gane, amma ba kishiya ake cewa ba, abokiyar zama ake cewa. Bintoto ta shege da dariya ta ce, yaro man kaza, ita fa kishiya sunanta kishiya. Domin a kullum cikin tunanin yadda za ta kitsa miki sharri take. Jiya ina ganin yadda take miki kallon raini idan kin ɗauke kai. Wannan da kike gani ta yi lamo ne tana kitsa yadda za ta fitar da ke ta ci daular mijinku ita ɗaya. Hairana ta yi tunanin kawo mata snacks da drinks, amma fahimtar gulma ce ta kawo ta ya saka ta fasa. Yo ina dalili? Goyon bayan ƙarya ba da ita ba. Ta ci gaba da aiki da take ta baiwa banza ajiyarta. Bintoto tana ta zuba zancen akan makircin kishi amma babu amsa. Can Hairana ta ɗago ta ce, sorry, kina magana ne? Fahimtar raina mata wayo take, ta miƙe ta yi mata sallama ta fita ta yi ƙwafa. Har ni zaki wulaƙanta, mu je zuwa. Gobe ɓangaren kishi ki zanje in kitsa mata ƙarya da gaskiya akan yadda za ta fitar da ke daga gidan nan. In gani wanda zaki hura hanci akan dukiyar mace shegiya ɗaya talaka. Waje fa ƙarfin hali na waje yana ciwo na ciki talaka. Hairana ta jim tana nazarin abin da ya faru. Har ta yi shawarar ta rabu da ita, sai kuma ta tuna zuciya ba ta da ƙashi. Tana iya zagaya ta kitsa Hafsat wani abin wanda zai kawo musu tangarɗa akan zaman lafiya da suke a gida. Sai ta kira lambar mai gadi daga ɗaya ɓangaren ya ce, ina wuni ranki ya daɗe? Ta amsa da lafiya lau baba mai gadi. Ka gane wace ta fita daga gidan nan yanzu? Ya gyaɗa kai kamar tana gaban sa ya ce, eh na waye ta. Hairana ta ce, to don Allah daga yau kada ta ƙara shigowa gidan nan. Ya rusuna ya ce, an gama ranki ya daɗe. Ai ko dai washe gari Bintoto ta kamo hanyar gidan tana kitse yadda za ta faɗa Hafsa ƙarya da gaskiya. Sai dai tana zuwa tun daga bakin gate mai gadi ya taka mata birki ya hana ta shiga. Ta kasa ta tsare ta ƙi tafiya, gulma tana tsunkulinta. Ganin yana neman ya mata tijara ya tara mata jama'a. Ya ta juya ta koma inda ta fito.
Tun ba ta yi sanadin da za ta rasa aikinta ba. Bayan ya fita ta ji babu abin da take so sai suya. Ta yi oda, suka sanar da ita babu delivery a ranar, sai dai pick up. Sai da ta yi rehearsal na yadda za ta yi mishi dabara ta lallaɓa shi ya bar ta sannan ta kira shi. Ta yi sa'a ya amince. Ta shirya cikin leshi ɗinkin umbrella gown wacce ta ɗinka da kanta. Ta ɓata lokaci akan ɗinkin, ya yi matuƙar kyawu. Ta kashe ɗauri, mayafinta akan kafaɗa, takalmanta da jakarta masu tsada limited edition. Ta shiga ɓangaren Hafsa, ta same ta a kicin tana zirga-zirgar girki na saka ƙofar salati. Da fara'ata ta ce, "Mama na, sannu da aiki." Hafsa ta amsa da "Yauwa anti." Takwara ta fa? Ta gama rigima ne ta koma bacci. Na yi oda na suya, suka ce babu delivery sai pick up. Idan akwai abin da kike so sai in taho miki da shi. Hafsa ta girgiza kai ta ce, "A'a, babu komai." Hairana ta ce, "Okay, to sai na dawo. Allah ya kiyaye hanya, amin." Hafsa ta yi mamakin shigar da Hairana ta, sai dai bata ce komai ba. Mata da miji sai Allah. Ba ta son ta shiga hurumin da ba hurumin ta ba a zo ana wallahi tallahi da ita. Hairana ta shiga sabuwar motar ta ta nufi hanyar wajen. Ta amshi saƙon, ta juyo zuwa inda ta ajiye motar ta, sai ga wani saurayi ya sha gabanta. Da mamaki take kallon sa. Ya sakar mata murmushi ya ce, "Sannun ki kyakkyawa. Sunana Malik." Ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba. Da aurenta ya tare ta yana faɗa mata. Faɗi ba a tambaye ka ba, ta haɗare ta ce, "Ban tambaye ka ba. Ban nemi in sani ba, don haka ka matsa min in wuce." Still bai matsa ba, yana jifanta da murmushi ya ce, "Kin burge ni fa, ko zan iya samun lambar ki?" Ta zaro idanu ta ce, "Subhanallah. Malam, ka matsa ka bani hanya, matar aure ce, ina da aure." Ya harɗa ƙafafuwa ya goya hannu a ƙirji yana mata murmushi. Ya a dole sai ya burge ta, ya ce, "Wannan boda da hali ne 'yan mata." Ranta ya ƙara ɓaci ta ce, "Malam, me haka? Na faɗa maka ina da aure, ni mata aure ce, amma sai bibiya ta kake. Ban yarda ba, domin baki kama da mata aure ba." Kanta ta dafe, ta manna yana caza mata kai. "Goodness gracious, na ce maka mata aure ce." Ya kashe mata ido hali da ɗage gira ya ce, "Ni ma mijin aure ne." Sai ta fusata ta matsa za ta wuce, ya tare mata hanya. Ta yi ta ɗayan ɓangaren ta ga ya biyo bayanta. Tana da tabbaci akan zai iya biyo motarta. Ta tsaya domin ta buga mishi gargaɗi, "Malam, ka daina bin bayana tun ban tara maka jama'a na yi maka tijara ba. Ka rabu da ni tun ban saka ka yi nadamar ganina da kai ba. Aikin banza, aikin wofi. Mutum da aurensa kuna bin sa." Ta shige mota tana mita akan rashin ɗaya da ya mata. A hanyar gidan ta hango Hisham da Hafsat da ta gangara da motar ta wajen ajiye motoci, ta fito tana gyara zaman mayafin da ke akan kafaɗarta. Hisham ya miƙe zumbur, jikinsa har rawa yake saboda ɓacin rai da kishi da ya tokare mashi maƙoshi. A fusace yake kallon Hafsat ya ce, "Kina gani kika bar ta ta fita haka?" Hafsat ta ɗan kalle shi ta ce, "Ta shirya sai in ce mata koma ki saka hijabi?" Sai da cikinta ya murɗa ganin yadda ya nufo ta gadan-gadan kamar namijin zaki. Ta yi baya da sauri, jikinta yana mazari, muryarta tana rawa ta ce, "Baby, you are scaring me." Yadda ka mata tsawar da sai da idanunta suka ciko da hawaye ya ce, "Me na ce miki akan fita da mayafi?" Ta toshe kunnuwa kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ka daina min tsawa, ba na so, kana razanar da ni. Tana saka min tsoronka." Hisham ya mata tsawa a karo na biyu, faɗi yake, "An yi miki tsawar Hairana, me na ce miki akan fita da mayafi ne? Ina hijabin da na ɗauko miki?" Sai ta fashe da kuka ta ce, "Please ka daina min tsawa, kana saka min tsoronka a zuciya." Ta juya ɓangarenta da gudu tana kuka. Sai bi bayanta yana mata faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. "Daga yau idan kika ƙara fita ba tare da kin rufe jikinki da doguwar hijab har ƙasa ba, sai na saɓa miki. Da aure na akan ki kina yawo da mayafi akan kafaɗa?" Ita tsawar ne ba ta so, ta durƙushe a ƙasa tana kuka. Ya juya a fusace ya fita. Ji ta yi baki ɗaya suyar ma ya fita a ranta. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Ta gaji da zama, ta wanke fuskarta ta ɗauki ɗaya leda ta wuce ɓangaren Hafsat. Ta ce, "Gashi na siyo mana." Hafsat ta amsa tana faɗin, "Na gode. Ki haƙuri akan abin da ya miki ɗazu. Ya ɗauki zafi ne shi yasa." Hairana ta yi raura da idanu kamar za ta kuka ta ce, "Tsawar ne ba na so, shi kuma sai yake min tsawa da ƙarfi, ba na son tsawa, yana tsorata ni." Hafsat ta yi sauraro tana kallon ikon Allah. Wacce ta girme mata ce take wannan magana kamar ƙanwar ƙanin bayanta? Ta ɗauko mata kula. "Gashi yau sakwara ne, na san ki da son ta, na ajiye miki." Hairana ta faɗaɗa fuskarta da murmushi ta amsa tana faɗin, "Kai, amma na gode." Tana ji tana gani kazar ya gagare ta ce, sai dai sakwarar kawai ta ci. Tana kallo har kazar ta yi sanyi, sai mai gadi kawai ta kai mawa. Tana kwance tana kallo ya kira, kamar za ta yi kuka ta ce, "Yi haƙuri, ba zan ƙara ba." Daga ɗaya ɓangaren muryarsa babu walwala ya ce, "Ki ƙara ki gani." Ta fashe mashi da kuka ta ce, "Please kada ka yi min tsawa."
Ya sassauta murya ya ce, "To shi kenan, daina kukan, ba zan miki tsawa ba tunda baki so. Ina fatar kazar ya miki daɗi." Kanta ta shiga girgizawa tana share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Ban ci ba har yi sanyi, sai dai na ba da ita." Dalili? Ya tambaya. Shagwaba ta ce, "Ba kai ne ka yi min tsawa ba." Ya murmusa yana ganin wautarta tana abu kamar ƙaramar yarinya ya ce, "To na daina, ya haƙuri, sai an jima." Bayan ya dawo daga aiki ya biya ya siyo mata kazar da zafinta. Ta gama sallar isha'i kenan ya shigo ya ajiye mata leda. Gashi wannan da zafinsa. Ta yi murmushin jin kazar ce. Ta ɗauka tana ci tana kallo. Lokaci zuwa lokaci tana saka mashi a baki har suka gama. Ya miƙe ya mata sallama ya wuce ɓangaren Hafsa kasancewar ranar girkinta ne. "Ba kya kishi na ne? Naga ko damuwa baki nuna ba." Ya faɗa yana tuna yadda yake hango damuwa a idanun Hafsat a dukkanin lokacin da kwanan girkinta ya ƙare. Hairana ta yi dariya ta ce, "Ni haka nake, ba ni da damuwa." Amma a ƙarƙashin zuciyarta ta san kawai ba ta da zafin kishi ne a ƙasa, domin da a ce Aliyu ne da sai an yi ƙaramin yaƙi da ita akan haukan kishinsa da take yi. Hisham ya sumbaci wuyanta ya ce, "Tunda haka ne gobe zan zaro miki amarya guda biyu." Ta ɗan yi dariya ta ce, "Su zo lafiya, ko ce da halinta za ta zauna." Ya fita yana dariya ce, "Ƙaryar banza." Kwana 2 a tsakani ta rako shi mota ta yi tsaye, ya dube ta ya ce, "Me? Na ga kamar akwai magana a bakinki ne." Ta yi rolling idanunta ta ce, "Akwai magana a bakina kam." Ya kama hannayenta ya ce, "Ki faɗa kada ta kashe ki." Bata gane Hausar ba ta ce, "Magana tana kashe mutum ne?" Ya yi dariya jin wautar ta ya ce, "A'a, kawai dai magana ce kamar karin magana ce haka." Ta ce, "A'a ba, ban iya ba sosai." Ya gyara tsayuwa ya ce, "Ina sauraron ki." Sai da ta ɗan yi jim kana suka juya maganar, sannan bai cika sanya ba har sai da ya sake magana sannan ta ce, "Za mu je shopping tare da mamana." Tana nufin Hafsat, tana kiranta mamana kasancewar sunanta da Little Hairana take da shi. Ya yi jim. Ta kama hannunsa tana murza a hankali. Ya dube ta ta yi mishi fari da idanu ta ce, "Baby." Ita dole ta yi mishi wayo. Ya lakuci hancinta ya ce, "Wannan wayo ne zaki min wayo, mm?" Ta shagwaɓe fuska tana jan gefensa ta ce, "Ranka ya daɗe." Ya janyo ta ta faɗa jikinsa ya raɗa mata a kunne, "To shikenan, babu damuwa." Da murya mai tada hankalin 'yan maza ta ce, "Na gode ranka shi daɗe." Ta ƙwace daga jikinsa ya kama hannunta ya ce, "Me zan samu?" Da ta rausayar da kai ta ce, "Dukkanin abin da kake so." Ya ƙara mata raɗa a kunne ta zaro idanu tana dariya ƙasa-ƙasa ta ce, "Allah shirye ka." Zai kama ta ta gudu ɓangaren ta tana dariya. Sai da ta shigo ɓangaren Hafsa ta sanar da ita fitar su shopping sannan ta koma. Wajen ƙarfe 1 suka shirya suka fita a motar ta, duk da Hafsat ta yi mota a yanzu. Kasancewar Hairana ta saka an koya mata, amma sai ta buƙaci su tafi a mota ɗaya. Hafsat ta yi mamakin ganin Hairana da mayafi a kafaɗa. Sai dai bata ce komai ba kasancewar bata san yadda suka yi da shi ba. Hairana bata tashi tunawa sai da suka yi nisa ta zaro idanu cikin ranta ta ce, "Na bani." Tana kwanto akan ta juya da motar ta ɗauko hijab kawai, sai kuma wata zuciya ta ce, "Kai, mantuwa ne." Sun yawo sosai, kaya niƙi-niƙi, ya dawo ya tarar ba su dawo ba. Sai ya shiga ɓangaren sa ya kira Hairana ta ba shi haƙuri cewa suna kusa. Ya fito harabar gidan ya zauna a bayan motarsa yana tsimayen su. Hafsa ce ta fara fitowa, Hairana ta buɗe ɓangaren direba. Ganin mayafi a jikinta ya murtuke. Hafsa da ta fahimci abin da yake wakana a fuskarsa sai ta yi ta shige ɓangaren ta. Da tsawa ya ce, "Ya muka take akan saka mayafi?" Sai ta yi baya da sauri tana yarfa hannuwa ta ce, "Ka tsaya in yi maka bayani." Ya riƙe ƙugu ya ce, "A tsaye nake. Bayanin ki nake jira." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ai na manta ne sai da muka fita sannan na tuna. Mantuwa ce fa, ban yi da nufi ba." Hisham ya tsira ta da idanu yana jefanta da kallon tuhuma. Bai dai yadda da maganar ta bai ce, "A ina kika tuna?" Muryarta tana rawa ta ce, "Bayan mun fita daga titin nan." Ya haɗara ya ce, "Sai kuma aka ce kada ki dawo ki ɗauka?" Ya ta tsuru-tsuru da idanu ya ce, "Tambayar ki nake, sai baki tunanin ya kamata ki dawo ki ɗauka ba?" "Na yi tunanin haka, sai wata zuciya ta ce min in bar shi, idan na dawo sai in yi maka bayani." Hisham ya rasa bakin magana yana kallon ta da al'ajabi. "Na ɗinka miki dogayen hijabai, amma saboda ki nuna min iyawata, ki nuna min kin raina ni shine kika fita da mayafi akan kafaɗa. Ko darajar yafa a saman kai bai samu ba." Tana yarfa hannuwa ta ce, "Ai ya kai haƙuri." Da murya mai haɗe da tsawa ce, "Ki yi min shiru a nan. Kina ganin ‘yar uwarki ta saka dogon hijab har da niqab, amma ke kika fita da mayafi akan kafaɗa saboda ki nuna duniya kin raina ni ban isa da ke ba? To ƙarya kike, na isa da ke wallahi." Ya nuna mata motar ta ya ce, "Ki ja motar ki ki koma gida har sai na neme ki." Idan ta koma gida da wannan zancen sai Umma ta yi mata babu daɗi.
Sai ta yi raurau idanu ta ce, "Please ka yi haƙuri." Wata tsawa da ya mata babu shiri ta ja mota ta fita. Washe gari Hafsa ta je ɓangaren Hairana ta same shi a kulle. Ta shiga ɓangarensa tana tambayarsa. Sai ya hauta da faɗa ta inda ya shiga ba ta nan take fita ba. Sai da ta yi nadamar tambayar da ta yi. Ta ba shi haƙuri ta koma ɓangarenta. Tana ɗaura kanta wani kaso na laifi akan abin da ya faru. Ya kamata da ta gani ta yi mata magana cikin hikima. Misali, mayafinki ya yi kyau, amma kin gani na fi son saka hijabi. Wannan zai tuna mata idan manta ta yi. Hairana ta rasa abin da za ta ce Umma idan ta faɗa mata gaskiya ba za ta yi mata da kyau ba. Idan ta sake Umma ta ji abin da ta yi sai ranta yi mummunan ɓaci. Za su je Yola garin su Hafsat ne Umma, zama mutum shi kaɗai a gidan babu daɗi. Shi ne ya ce in zo nan kafin su dawo. Ta yi wa Umma ƙarya a zuciyarta tana tunanin yadda za ta ɓullo lamarin kafin asiri ya tono. Tana tunanin mafita tun kafin Umma ta harbo jirginta. Kwana biyu Umma bata kira shi ba, hakan ya matuƙar bashi mamaki. Ya dawo daga aiki ya biya ta gidan. A falo ya samu Safiya ta gaida shi, ce, "Umma fa?" Safiya ta ce tana bedroom, bari ne mata magana. Little Aliyu ya manne mishi yana bashi labari yana biye mishi suna dariya. Umma ta sako tana faɗi, "Lale marhaban mutanen Yola, saukar yaushe?" Da mamaki ya ce, "Yola kuma?" Fahimtar ƙarya yaran da ta yi ya kwashe dukkanin abin da ya faru ma ya sanar mata. Fasace Umma ta wuce upstairs, ranta ɓace yake matuƙa aino. Wani abin sai mutumin yau. Ta yi laifi ya koro ta shine ta ƙarya tana neman ta mayar da ita uwar banza? A rana tana duba wayarta ta ji saukar wayar wuta a bayanta. Doguwar riga shara-shara ce a jikinta. Hakan ya baiwa wayar wutar damar shigarta sosai. Ya ta fasa ihu tana gantsarewa tana faɗin, "Wayyo Umma na bani." Umma ta ci gaba da tsula mata. Ta gudu falo ta ɓuya a bayansa tana kuka. "Ni za ki mayar uwar banza? Ina tafka kina min warwara? Ina miki tarbiyya kina janyo min zaki a gari? Saboda raini ki kalli tsabar idanuna ki min ƙarya?" Za ta ƙara magana ta ɓoye bayansa tana kuka. Umma ta yi mata ta tas da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ta ba Hisham haƙuri tana mai tabbatarwa da rana idan ta sake ta ƙara maimaita wannan rashin hankalin sai ta karya ta a gida, sannan ta watsa ta a mota ta saka direba ya kai ta bici. Ba a gidanta ba sai dai a bici. Kaje za ta taho, Umma ta sanar da shi. Rana ta ƙara sautin kukanta tana riƙe hannunsa gab. Yana barinta a gidan nan kashinta fa ya bushe wajen Umma. Hisham ya ce, "Umma ayi haƙuri." Umma ta ce, "Kai za a ba haƙuri, wannan shashancin da take har ina? Idan wani ne da yanzu wani zancen ake ba wannan ba fa." Yana riƙe da hannun Hairana ya ce, "Umma mun tafi." Umma ta ce to shikenan, ta je ɗaki ta ɗauko hijab. Hisham, ban ce kai komai akan mayafan da take da su ba. Ka bar ta da su mu ga iyakar rashin tunaninta sai mu san na yi. Hairana bata yadda ta je ɗauko hijabi ita ɗaya ba. Ta kama hannunsa tana jaye da shi har ɗakinta wanda yake babban gaske. Hisham ya ware idanu yana yaba kyawun ɗakin. Sai a lokacin ya ƙara fahimtar dalilin rashin lafiyarta. Bambancin a bayyane yake a tsakanin inda take rayuwa da can. Dogon hijabi ta saka, ya ɗauki niƙab ya ɗaura mata a fuska. Ya ɗauke ta hoto yana faɗin, "Lovely." Bata yi gigin sakin hannunsa ba har sai da suka shiga mota. Bari ba shagiya ba ce ba da ubanta suna komawa ta tattare mayafanta. Ta mai da su ƙasan closet ta rataye hijabin a kusa inda tana buɗewa za ta fara cin karo da su domin gudun mantuwa. Kwana biyu tana jin jikinta baya mata yadda take so, sai dai tana kyautata zaton yana da alaƙa da rashin motsa jiki da ba ta yi a gida. Sai ta saka kayan motsa jiki, riga da wando, ta haɗe gashin kanta a baya ta saka masa ribbon. Ta fito jogging tana zagaye gidan ta baya inda masu aikin ba su zuwa. Hafsat da Hisham suna zaune a balcony suna hira, ta ɗaga musu hannu. Hisham ya matuƙar mamakin ganin ta dawo a saman keke. Ta fakin a gabansu ta ce, "Ina kwana mamana?" Hafsat ta ce, "Kin tashi lafiya?" Hairana ta amsa da lafiya lau. Ta juya inda Hisham yake ta ce, "Ranka ya daɗe. Kana ta kallo na babu magana haka?" Ya lamshe idanu ya buɗe yana ƙara kafe su akan ta ce, "Babu." Sai dariya ta ce, "Ka faɗi ta cikinka, kada kai shiru ta kashe ka a ciki. Za ka zo in rage maka hanya ne?" Ta ƙarasa magana tana nuna mishi bayan keke. Ta sako ya hau ta zauna a baya yana murza keken suna dariya. Washe gari da safe tana yawo a comment section tana dariya ta ci karo da tallar abinci mai siyarwa tana a Kano. Ta ɗauki lambar ta yi mata magana a WhatsApp. Bata ji daɗin yadda take mayar mata da amsa ba. Tana yi kamar kyauta za ta bata abincin. Amma ta haƙura ta taushi kanta saboda abincin ya biya ranta. Ta tambayi kuɗin delivery, amsa ita ce sai dai pick up. Cikin ranta ta ce wannan mata bata iya riƙe kwastomomi ba. Wannan halayya da take nuna zai kori kwastomomi da yawa. Ta saka mata kuɗin ta tura mata receipt.
Dai abin haushi okay kawai ta saka mata. Ta ɗaura laifin a kanta, ita ce ta janyo wa kanta. Tun daga farko ta ga red flag, amma ta nace ta kira Hisham domin ta sanar da shi. "Baby, na oda na abinci amma an ce babu delivery sai da pick up." Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya ce, "Kika ce?" Ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Na sayi shinkafa da miya ne." Sai kuma ta yi shiru. Ya gane ba ta da gaskiya, shi yasa take kame kame, ce, "Sai kuma me ya faru?" Kamar mai tsoron magana ta ce, "Cewa ta yi babu delivery sai dai pick up." Ya shiru, dama tun da ya ji ta fara kame kame ya gane akwai wata a ƙasa. Ta yi jim sannan ta ce, "Please, in je in amso?" Da kakkausar murya ya ce, "A'a, ki ce mata ta yi miki sadaka da shi." Ta maraice fuska ta ce, "Please baby, kaji." Murya babu walwala ce, "Na ce miki ki kira ta ki ce ta yi miki sadaka da shi." "Amma na siya ne fa domin in ci." "Ok, na gane." Da sauri ta ce, "In je?" Ya katse mata hanzari da faɗin, "A'a, idan na dawo zan baki kuɗin abincin. Ni na miki sadakar." Ya tsinke kiran, tana kira ya share ta, sannan ba zai wuce nacin maganar ba dai. A rana ta kasa haƙuri ta tura mashi text message, "Please, in je in amso?" A take ya maida mata amsa da ban ce ba. Ta ƙara tura mishi wani saƙon tana fatan ya lamunce fatar ta je ta amso. Sai dai abu babu amsa. Tana ce ta ƙara tura mishi wani inda ta rubuta, "Please, ka maido min amsar." Still babu amsa. Ta ƙara tura masa text message. Tana ce ita a dole ya haƙuri ya bar ta ta je, amma still babu amsa. Ta rubuta, "In tafi kenan?" Ta tura mishi a zuwan idan bai maido amsa ba ya bar ta kenan. Sai ka ce wacce suka yi haka da shi ko ta tabbata Hairana bata koyi hankalin ba tukunna. Har bayan hawa 2 babu amsa, ta zura hijabi ta ɗauki makullin mota ta fita. Abin da bata sani ba shine ya saka wayar silent, shi yasa bai ƙara maido mata da amsa ba. Babu nisa tsakani ta tsaya a mota ta sanar da zuwanta. Sai da ta ƙara kira sannan yarinya ta fito tana yatsa na fuska. Sai dai tana ganin ƙatuwar motar da take fake ta ware idanu ganin Hairana. Hairana ta fahimci dalilin gaishe da fara'a da take mata na ganin ta mai kuɗi ne. Ta amsa ba tare ta tanka mata ba, ta ja motar ta ta wuce. Ta ƙudiri aniya a ranta ko da shi ne kaɗai abincin da ya rage a garin Kano ta haƙura da shi. Hisham ya gama abin da yake ne ya duba wayar sai ya ci karo da tarin saƙonninta. A take kira namba ta tana ɗaga ya ce, "Kina ina ne?" Muryarsa babu wasa ya yi mata tambayar, sai da gabanta yanke ya faɗi jin yanayin muryarsa. Muryarta tana rawa ta ce, "Ina akan hanyar koma gida." "Daga ina?" Ya tambaya da tsantsar ɓacin rai. Sai ta dabarbarce ta rasa abin faɗa har sai da ya ƙara tambayar ta. "Daga amsar abincin da na faɗa maka na siya ne, an ce sai dai pick up ɗin." Ta ba shi amsa kamar mai tsoron magana. Ya tsare ta da tambaya, "Saboda baki iya girka ba? Ko kuma saboda shegen son jiki da lalaci da ya yi miki yawa? Ko kuma raina ni da kika yi ne ya janyo haka? Ba wannan ba, shin da izinin wa kika fita?" Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Na tura maka saƙo. Kuma idan na tuna dai, na tabbatar da cewa da baki na ban ce miki ki tafi ba. Amma tuna min, wataƙila na baki izini tuna ne ban yi ba." Ita kuma meye za ta tuna? Tunda ita ma ta san bai ba da izinin ba, rabon a yi ne ya kai ta da kuma tsautsayi da baya wuce ranarsa. "Na ƙara tura maka saƙon baka maido amsa ba ne," ta faɗa da nufin ta kare kanta. Ya ce, "A haba, wannan ne ya zama tikitin fitarki ba tare da izini na ba?" Ta yi tsuru-tsuru da idanu ta ce, "Ka yi haƙuri." Da tsawa ce, "Ki juya ki koma gida har sai na neme ki." Sai ta zaro idanu ta ce, "Kana nufin gidan Umma?" To masu sauraro, bara mu dakata a nan. Sai idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya.